Sirrin Matasa. Sirrin Matasa.
Masu kallon mu, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Barkanmu da sake saduwa cikin shirin Sirrin Matasa. Sirrin Matasa a koda yaushe dai shiri ne da mukan gayyato matasa don tattaunawa akan wasu al'amura da ya shafe su. Shiri ne da kan ilmantar kuma ya wayar da kan mutane, ɓangare guda kuma ya nishaɗantar. A yau shirin ya babban kamu inda muke tare da wani matashi, jajirtaccen matashi wanda ya gwagwarmaya a rayuwarsa, ba kowa ba ne ba illa ke sallama da masu kallon mu.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Abubakar Ibrahim, a wanda aka fi sani da Sadiq, a jarumi kuma a masana'antar Kannywood.
To, Sadiq, ga ka a cikin shirin filin Sirrin Matasa. Za mu so mu ji tsakanin matashi ne kai kuma maybe ka yi karatu?
Na yi karatu ƙwarai da gaske.
Ko sakandare ko kuma wane mataki?
Eh, alhamdulillahi na faro karatuna tun daga kan matakin primary school, kama na yi secondary school, na yi diploma, sannan na yi university, ma'ana BA in International Relations. Yanzu dai haka ina service insha Allahu.
Ai, na fuskanci ka yi digiri kenan.
Yes, na yi digiri ƙwarai da gaske.
To, kafin kai wannan digiri ɗin ka yi wasu sana'o'i ne daban-daban ko a'a kawai dai karatun ka sa a gaba?
Alhamdulillah lokacin da na fara sana'a zan ce, lokacin na kai matakin secondary school.
Eh.
A wannan lokacin akwai wani uncle ɗina ya ɗauke ni a yaron shagonsa har ta kai ta kawo yau da gobe, yau da gobe, har na kai matakin za a bar mun shagon ma ni nake tafiyar da komai. Sai kuma ya zama makarantar da nake ta zama boarding ce. So idan na koma makaranta sai dai ya ɗauko sauran yaransa, a ciki akwai wani wanda ya yarda da shi sai ya bashi gurin ya ci gaba da gudanar da al'amuran.
Eh. Kula da wajen, eh.
Yes. Bayan nan kuma in na dawo hutu za muyi handing over da wancan, zan ci gaba da yin abubuwa. Har zuwa na gama secondary school. Bayan na gama secondary school ne, na dawo Kano ɗungurungum, dama can da a Jigawa ne inda nake makarantar, garin iyayena kenan ɓangaren mahaifiya. Daga baya na dawo.
To yanzu bayan ka gama wannan karatu naka, shin akwai wata sana'a da kake yi ne ko kuma a'a bayan ka gama kana jira ne ka samu aikin gwamnati? Mafi akasari matasa in sun gama karatu sukan tsaya su nemi aikin gwamnati. Kai yanzu aikin gwamnati kake nema ko kuma a'a ka duƙufa neman wani sana'ar da kake?
A gaskiya ban tsaya wai cewa sai na samu aikin gwamnati ba, saboda yanayin yadda ƙasar tamu take. In ka duba za ka ga, for example yanzu mutane da dama sun lara akan kawai su aikin gwamnati suke so, wanda kuma ba haka ba ne.
Eh. Gaskiya ne.
In ka jajirce ka fara kasuwanci, in Allah ya taimake ka sai ka ga kasuwanci ya fi komai gaskiya. So alhamdulillah a lokacin akwai wani ɗan uwana a kasuwar 'yan awaki ta Unguwa Uku.
Eh.
Ya nake zuwa gurinsa akan na gama makaranta ban ci kafin na ci gaba ina so ina ɗan wata sana'a da zan na ɗan samun abun da zan ke ɗan amfani da shi a matsayina na matashi yauwa, ka gane?
Na gane, eh, gaskiya ne. Ba dai ka son ka zauna haka.
Yes, bana so na zauna haka kawai.
Gaskiya ne.
So alhamdulillah ya encouraging ɗina, ya sa ni a cikin wata ƙungiya wanda suke loda dabbobi daga nan Kano zuwa Asaba har Akwa Ibom ma haka.
Yanzu kai ka loda dabbobi a mota?
Eh, alhamdulillah lokacin tun bana iya ɗaga na ɗora, in na ɗaga ma ana mun dariya haka da sauransu.
Eh.
To har ta kai ta kawo kuma na koya ina iya ɗaga na jefa.
Da kyau.
Yeah, wannan shine.
To gaskiya ka yi abu mai kyau wannan. To amma da yawa sai ka ga matasan mu sai ka ga sun Raja'a kawai su sai sun yi aikin gwamnati. Kai kuma me ya ja hankalinka? Me yasa kai baka dogara akan wannan? Me yasa baka yi wani tunani ba na cewa lallai kai sai ka yi aikin gwamnati?
Eh, gaskiya ni abin da nake kalla yanzu, bayan aikin ya zama ma sai kana da ƙafa dole.
Kana da hanya ke.
Eh, sai kana da hanya, sai ƙarfin kuma addu'a.
Mm. Mm.
To kuma na kalli cewa ba wai iya aikin gwamnati ba ne yake riƙe mutum a rayuwa.
Mm.
Business ko kuma sana'a ta ma fi riƙe mutum fiye da aikin gwamnati.
Sana'a.
Ni a gurina abin da nake kalla kenan.
Gaskiya ne.
Dan daga lokacin ma na zo na tafi diploma, ita ma in na dawo hutu ina zuwa still kasuwar awakin nan ina ɗan samun kuɗi na wanda in zan koma makaranta ma da shi nake zuwa na yauwa.
Mm. Kana tafiya da ƙwarinka, eh, gaskiya ne.
Sai kaga kuma abokaina suna ta sha'awa ta ya ina da kuɗi kuma kaza kaza. Ni kuma sana'ar da nake yi ce. Bayan na gama diploma ma na zo kafin na tafi digiri, na tsaya, na rasa, na yi tunani a kai to me ya kamata na fara a wannan lokacin. Kar dai na ce wai dole sai na samu aikin gwamnati.
Mm.
To a daidai wannan lokacin sai wani mijin yayata yana sana'ar irin azurfa, yana oda daga Turkey, Dubai da sauransu.
Mm.
Sai ya kira ni akan cewa yana so in fara wannan abun. Kan na tsaya akan aikin gwamnati, kuma kamar ya sani ni ma abin da nake so kenan.
Ba ka da wannan ra'ayin, eh.
Yau ban da ra'ayi wai in tsaya sai gwamnati ta ɗauke ni aiki. To alhamdulillah sai ya bani kaya wajen a lokacin kaya wajen na 100,000 ya haɗa mun a kwaba haka ta azurfa. Nake ya kai ni farm center, ya haɗa ni da wani abokin business ɗinsu, na fara harkar azurfan nan a nan. Alhamdulillah a lokacin ina samun kuɗi yanda ya kamata. Sana'ar ta yi albarka.
Mm.
Daga baya kuma na samu admission a Isaya University can da ke ƙasar Benin nan maƙotanmu.
Mm. Kwatano kenan.
Na samu direct entry, dama da ke na yi diploma, na tafi na je na fara level 2, level 3.
To bayan ka gama, bayan ka je ka yi karatun ka dawo, yanzu haka kana wane mataki kenan a yanzu?
Na'am. Eh, alhamdulillah bayan na dawo daga karatu, lokacin da zan tafi karatu da wannan sana'ar ta azurfa na yi amfani da ita na samu kuɗin da na je na fara processing yanda zan tafi karatu.
Mm.
Har ta kai ta kawo iyayena ma sun dafa mun, amma dai ni ma na ba da wata gudunmawa ta musamman yauwa ta ɓangaren harkar sana'ata.
Kai ma ka yi wani yunƙuri kenan, eh. Gaskiya ne.
So yanzu haka ina matakin ina yin service ne, kuma in sha Allahu saura kwanaki kaɗan ma a muyi passing out in sha Allah.
Gaskiya ne. To masu kallon mu, kada ku sha'afa, kuna kallon Sirrin Matasa inda muke tattauna da Abubakar wanda aka fi sani da Sadiq. Za mu tafi hutun takaitaccen lokaci, in mun dawo za mu ɗaura.
Assalamu alaikum mabiya mujallar Matashiya.
Sallar matashiya.
Muna farin cikin gabatar muku da sabbin jadawalin shirye-shiryenmu wanda za su zo kamar haka. Labarai zai rinka zuwa a ranar Litinin, Talata, Alhamis da kuma Asabar da misalin ƙarfe 4 na yamma. Sirrin Matasa zai riƙa zuwa muku a ranar Laraba da misalin ƙarfe 8 na dare.
Sallar matashiya.
Sai kuma shirin Rabin Ilimi zai rinka zuwa muku a ranar Alhamis da misalin ƙarfe 8:30 na dare. Shirin Abokin Tafiya zai rinka zuwa muku 16 ga kowane wata. Sai kuma Zamantakewar Ma'aurata zai rinka zuwa muku ranar Talata da misalin ƙarfe 10 na safe.
Sallar matashiya.
Girke-girken mujallar Matashiya da Mata a Dangare zai rinka zuwa muku a ƙarshen kowane mako. Shirin Ana Yi da Kai shiri ne da yake taɓo rayuwar al'umma gaba ɗaya.
Sallar matashiya.
Zai rinka zuwa muku a ranar Juma'a da misalin ƙarfe 7 na dare. Ku kasance da mujallar Matashiya a shafinmu na YouTube ko kuma yanar gizo matashiya.com, ko kuma ku same mu a ofishinmu da ke lamba 1 ba France Road ko kuma 11A Galadima Road, ko kuma ku same mu a lambar waya 08096399266.
Sallar matashiya.
Kasance da mujallar Matashiya a dukkanin shafukan sada zumunta.
Sallar matashiya.
Barkanmu da dawowa. Sadiq, in na fuskance ka gaba ɗaya bayan ka gama gwagwarmayar karatu da sana'o'in da ka yi a baya, yanzu ga shi ka kai mataki yanzu kana bautar ƙasa kenan za mu ce ko?
Na'am.
Saura ma kaɗan ka gama.
In sha Allahu.
To bayan ka gama, meye burinka da kake da shi a rayuwa bayan ka gama sabis ɗin nan? Kana da burin ka ci gaba da sana'o'inka ne a'a ko kuma a'a za ka tattara takardunka ne kai ma ka soma yawon neman aiki?
So alhamdulillah gaskiya ban da wannan burin a rayuwata wai na tattara takarduna kawai Na ce wai ni sai na samu aikin gwamnati, wanda tuni a yanzu Na ajiye wannan makaman, kuma na yi rijista ma da Kannywood, ƙungiyar masana'antar fina-finai ta nan Kano, yauwa, da ta ƙasa ma baki ɗaya, MOPPAN.
Ka ajiye wannan.
So alhamdulillah na yi rijista da su, na fara a matsayin a matakin jarumi mai tasowa a yanzu, don har yanzu a matakin jarumi mai tasowa nake. Kuma wannan ma ni bai ishe ni ba, don banda wannan ɗin zan ci gaba da wasu sana'o'in nawa wanda a yanzu na fara processing yadda zan yi.
Me yasa, me ya baka sha'awan ka zaɓi ka fara sana'ar fim?
Alhamdulillah, dama tun ina ƙarami ina da sha'awar abun. Ina da sha'awar na ba da gudunmuwa ta nima a masana'antar, domin na ga kamar ina da future a kan abun. Ina da sha'awar sa, sannan kuma zan iya, zan jure duk wasu dokokinsu da wani faɗi tashinsu, na ga zan iya. Shi ne bani sha'awa da abun kuma na.
To a ɓangaren kafin ka shiga wannan ɓangaren, misali baka fuskanci wani ƙalubale ba ta ɓangaren iyaye ko kuma wani wannan abu? Saboda su masana'antar akan ɗan musu wani kallo na daban.
Gaskiya ne, gaskiya ne. Ƙwarai da gaske, wannan haka ne.
Eh, ko ba haka ba?
Eh, gaskiya ne.
Baka fuskanci wannan ƙalubalen ba?
Na fuskanci ƙalubale da dama, musamman ta ɓangaren mahaifiya.
Eh.
Ta nuna ƙinta da abun yanda ya kamata. Amma to ina ta kwantar mata da hankali, ina nuna mata yanzu a kowane aiki akwai mutanen kirki, akwai mutanen banza. In dai aiki ne a Najeriya, ba ma a Najeriya ba, a duniya baki ɗaya.
Mm.
To na yi ta ƙoƙarin shawo kanta, ina nuna mata to su ma a cikin nasu akwai na banza, akwai na gari, ba duka aka taru aka zama ɗaya ba.
Gaskiya ne.
In sha Allahu kuma na mata alƙawarin cewa ba zan bari na zama ɗaya daga cikin wannan mutanen banzan ba. To ta wannan ne ma ta yadda ta amince na fara sana'ar, kuma ta sa mun albarka a kai. Amma kuma bayan haka ma again na samu wasu ƙorafi da dama daga wajen 'yan uwa daban daban.
Mm.
Wasu su zo su same ta, wasu su same ni a kan kin bar yaron nan zai shiga wannan.
An barka ka wannan. To bayan shi wannan haka masana'antar fim da ka shiga gadan-gadan, shi kawai yanzu ka sa a gaba ko kuma a'a kana tunanin wani harkoki na daban, tunda ka ce ka ajiye, ban sani ba ko za ka ci gaba da neman aikin kuma kana yin fim ɗin ko kuma a'a sana'a kake so ka sa a gaba a yanzu?
To ni abin da na fahimta ma kawai dangane da wannan, in na ce sai na tsaya na samu aiki, ina ɓata wa kaina lokaci ne kawai. Already yanzu ina ƙoƙarin fara wani sana'a banda fim ɗin ma, yauwa.
Mm. Bayan masana'antar fim ɗin da ka shiga.
Sana'ar da dai ba za ta hana ni idan aikin fim ya zo na ajiye ta na tafi ba.
Gaskiya ne.
Kuma in Allah ya yarda za ta rufa mun asiri, zan riƙe ta, na yi amfani da ita wajen rufa kaina asiri in sha Allahu.
To a matsayinka na matashi da ka shiga masana'antar, ya aka karɓe ka?
Gaskiya ne. A kowane abu idan
Tunda maybe za ka iya fuskantar ƙalubale da ka shiga.
kala ƙwarai da gaske.
Eh.
Duk inda ka tsinci kanka a wajen neman wani abu da nan gaba za ka iya zama wani a kansa, dole sai ka fuskanci ƙalubale kala kala da dama.
Mm.
For example, lokacin da zan shiga masana'antar, ban ma san wa zan tinkara ba da farko. To amma akwai wani uncle ɗina, shi marubuci ne, abokanai ne shi da Ibrahim Birniwa.
Eh.
So ta ɓangaren shi na samu dama, ya kai ni ya nuna ni ga Ibrahim Birniwa, ya nuna mai sha'awata a kan sana'ar.
Mm.
Sannan kuma bayan haka akwai wani auditioning da ake cewa irin taron tantancewa da ake yauwa na harkar fina-finai wanda za su fito a jarumai.
Tare tantance na wanda za su fito a eh. Mm.
To alhamdulillah, na je wani taron tantancewa na wani fim mai dogon zango da ake kira Bilkisu, Bilkisu TV series.
Okay. Na gane.
Wanda su fim ɗin na Alhaji Umar Sa'idu Tudun Wada, wanda Baharu, Darakta Baharu yauwa ya ba da umarni, kuma shi ne ma ya rubuta labarin.
Mm. Kai ba da umarni. Mm.
To a wajen taron tantancewar nan, na je wannan taron tantancewar, daga nan na samu shiga cikin wannan aikin na fim ɗin Bilkisu. Daga nan kuma har muka saba da shi Darakta Baharin. Ta wannan ɓangaren sai na samu.
To ban datse ka ba, duk da dai ka koro bayanai kuma gashi lokaci ya mana halinsa. Ban san me za ka ƙarƙare da shi ba a saƙonka na ƙarshe.
Eh to, alhamdulillah, abin da zan ce a saƙona na ƙarshe ba zai wuce da ce ina jan hankalin matasa da kar su zauna zaman banza, zaman layi ko kuma zaman wai dan ka gama karatu ka tsaya wai dole sai gwamnati ta ɗauke ka aiki sannan za ka yi sana'a ba. No, ka tashi ka nemi na kanka, a ko da ko ne ko menene ka je ka fara. In Allah ya ga dama baka san a inda arzikinka yake ba. Sannan kuma ka rinƙa mu'amala mai kyau da mutane saboda ita ce za ta zame ma jagora na ci gaban rayuwarka.
To godiya muke ba Sadiq.
Masha Allah.
To masu kallon mu duka daga kun dai yanda Abubakar Sadiq ya koro jawabansa, inda da ƙarshe ma ya ba matasa shawara kan su rungumi sana'a, kar su dogara da aikin gwamnati, wanda shine mafita a tare da su, musamman a wannan lokaci da muke fuskantar matsaloli na rashin aikin yi da abubuwa da suka yi yawa a Najeriya nan. A madadin shi shugaban shirin Abubakar Murtala Ibrahim wanda suka taimaka mai wajen kawo muku wannan shiri, ni Ahmad Hassan na gabatar da ke cewa kasance da mu a wani sabon shirin.
Matasa.